Taskar Labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai, shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana alama ta ɗaya ta ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kotu ɗaya akan ce gidan bankashi, za ku ji yadda wani dattijo ya fuskanci hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun sa dumu-dumu da laifin hallaka makwabcinsa akan kuɗi €5 kacal. Idan kuma shirin ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Bauchin Yakubu, za ku ji yadda rundunar ta kame wani matashi da ake zargi da hawa dokin zuciya da kuma hallaka abokinsa har lahira. Muna nan tafa da rahoto akan mutanen da suka tuba bayan sun daɗe suna kwasar kayan maye da ma kuma alfanun kwakwa ga jikin bil'adama. Waɗannan da wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran, ku dakace mu.
Na yarda duk inda za ni taka sai ne Hausa.
Mai martaba Sarkin Hausawan Najeriya, Ambasada Sani Adamu Geza, garkuwan Hausawan duniya, na gayyatar kafatanin al'umma zuwa bikin ranar Hausa ta duniya da za a gudanar a ranar Laraba, 26 ga watan Agustan shekarar 2026. Za dai a gudanar da taron ne a fadarsa da take a layin garkuwan Hausawan duniya a unguwar Kurna Babban Layi ta birnin Kano, da misalin ƙarfe 10 na safe. A yayin taron za a gudanar da baje kolin kayayyakin bikin al'adu tare da wasannin gargajiya na Malam Bahaushe. A ƙarshe Alƙali Garba Uba mai ritaya tare da Dr. Yahuza Ahmad Getso za su gudanar da ƙayatacciyar lakta mai taken alherin zaman lafiya a cikin al'umma. Da fatan Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin. Sanarwa daga Majalisar Sarkin Hausawan Najeriya.
To madalla, kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana alama ta ɗaya ta ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Alama ta ɗaya ta ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ce, a ga kana son abin da yake so, a ga kuma kana ƙin abin da yake ƙi. Fiyayyen halitta, ɗan gatan Allah, wanda ba a yi ba, ba za a ƙara yin kamarsa ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an san yana son faɗar gaskiya, shin kai ma kana faɗa? An san yana son amana, shin kai ma kana amana? An san yana son kyautatawa mahaifa, kai ma kana kyautatawa mahaifa? An san yana son kula da sallolin farilla a kan lokaci, kai ma kana kula da su, da dai sauransu. Misalin abin da yake ƙi, kowa ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ƙarya, baya santa, kai ma baka yi? Ya hana yaudara, kai ma baka yi? Ya hana cin amana, kai ma baka yi? Ya hana saba alkawari, kai ma baka yi? Da dai sauransu. Waɗannan alamomi su ne a rukunin alama ta ɗaya ta ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta gaskiya. Amma duk abin da yake so baka so, abin da baya so shi kake so, akwai tuhuma a soyayyar da kake masa. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku alama ta biyu ta ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Idan kuwa muka ƙetara zuwa babbar kotun yankin gabashin Walthamstow da ke birnin London, wani magidanci ne mai suna Eugeniu Metu, mai shekara 59 a duniya, ya fuskanci hukuncin ɗaurin rai da rai bayan kotun ta same shi dumu-dumu da laifin kisan wani abokin birminsa. Masu gabatar da ƙara sun bayyana wa kotun cewa mai katoɓarar tsohon mai laifi ne, musamman a batun kisan kai ta hanyar amfani da wuƙa can a ƙasar Romania.
Kuma babbar kotun ƙasar ta Romania ta taɓa ɗaure shi tsawon shekara 15 a gidan yarin ƙasar kimanin shekara 20 ɗin da suka gabata, inda kuma ya shaƙi iskar 'yanci a shekara ta 2007. Abinka kuma da ɗan nasaba, sai kawai ya taho zuwa ƙasar ta Birtaniya ya kuma sakaye sunansa a matsayin mutumin kirki. Tun a watan Satumbar shekara ta 2023, kafin daga bisani kuma ya yi amfani da wuƙar tasa wajen hallaka makwabcin nasa akan takaddamar kuɗi euro 5 kacal. Kawo yanzu dai tuni alƙalin kotun ya bayyana mai laifin a matsayin mutum mafi haɗari a cikin al'umma, inda ya ce ya yanke masa hukuncin na ɗaurin rai da rai domin zama izina tare da killace shi daga cikin al'umma. To idan kuwa shirin na Taska ya dawo nan gida Najeriya ya kuma leƙa can jihar Osun, jami'an hukumar nan ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ce suka yi nasarar kame wata dattijuwa mai shekara 101 bayan da ake zargin ta ɗauko wata ƙwaya niki-niki. Ga dai rahoton Bilkisa Hamis Sa'ad.
Dama dai ai komai nisan dare gari zai waye. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun cafke wata tsohuwa mai suna Esther Ogunmabo mai shekaru 101 bisa zarginta da safarar miyagun ƙwayoyi a garin Ilesa da ke jihar Ogun. Jami'an sun cafke tsohuwar ne a makon da ya gabata da gram 90 na sukun, wani nau'in tabar wiwi wadda ake zargin tana sayarwa ga mazauna yankin cikin ƙananan ledoji. A cewar hukumar, matar ta shaidawa jami'an cewa ta fara sayar da miyagun ƙwayoyin ne bayan wata gobara ta lalata mata shagon kayan masarufi, lamarin da ya jefa ta cikin matsin rayuwa. Ta kuma bayyana cewa ɗaya daga cikin 'ya'yanta ne da ke zaune a Legas ke kawo mata miyagun ƙwayoyin duk bayan kwanaki 4, yayin da ita kuma take rarraba su a cikin ƙananan ledoji domin sayarwa. Sai dai sabida tsufan matar, shugaban NDLEA Birgediya Janar Buba Marwa mai ritaya ya bayar da umarnin a bayar da belinta tare da sanya ta cikin shirin ba da shawarwari da gyaran hali. A yayin da ake sassautawa tsohuwar bisa la'akari da shekarunta, jami'an NDLEA sun kama 'yarta da ake zargi da samar mata da miyagun ƙwayoyin domin ci gaba da bincike a kanta. Bayan haka kuma, shugaban hukumar NDLEA Birgediya Buba Marwa mai ritaya ya yaba wa jami'an hukumar na jihohin Ogun, Apapa, Lekki Seme, Akwa Ibom, Ondo, Oyo, Kwara, Kano, Abia da kuma babban birnin tarayya Abuja bisa nasarorin da suke samu. Bilkisu Hamisu Sa'ad Dogon Nama a Taskar Labarai.
To Bilkisu, Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshe. Cikin fagenmu na tuna baya, wakilin Taska Okashar Muhammad Gundutse ya haɗa mana rahoto akan tarihin wani bawan Allah da ya ƙuna a batun ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, amma fa a da, yanzu dai Allah ya shirye shi.
Shi dai wannan bawan Allah mai suna Usman Abdullahi, rayuwarsa ta kasance cike da kuskure, wanda ba shi da aiki da ya wuce rayuwar sharholiya da kayan maye. Yana cewa duk wani abin da yake gusar da tunani da lalata jiki ba wanda baya amfani da shi. Wata rana da ba zai taɓa mantawa da ita ba ita ce yana wajen da suke zama domin yi wa kai caji, ƙanwarsa ta same shi baya cikin hankalinsa, ta yi masa magana ya ce ko kaɗan bai gane ta ba. Haka ta tafi gida tana kuka. Ta je gida ta faɗa wa mamarsu, Allah sarki uwa, sai ta ce ba kuka zaki ba, addu'a zaki masa Allah ya shirya shi. Kuma da ya zo gida mamarsu ta ce ya kamata ka zama kamar kowa, ƙanwarka har ta zo inda kake, ta ce ta yi maka magana amma baka gane ta ba, ta zo gida tana kuka, ta yi maka addu'ar Allah ya shirya. Dan Allah Usman, a yi hattara, a kula, a yi abin da za a yi alfahari da kai. Amma kamar ba shi aka gaya wa ba, kuma dama ina mai matuƙar ƙaunar 'yan uwansa, domin ko kaɗan baya son wani daga cikinsu ya yi kuka da shi. Dama an ce dai idan kere na yawo, zabo na yawo, za a haɗu. Kwatsam ya je jangul ya dawo, rigima ta haɗa su da wani. A nan ne ƙaninsa ya same shi ya ce yaya ka bari kawai. Ya ji wani iri. Daga ƙarshe shi ya kai shi gida kuma ya kwana a ɗakinsa. Ya ji kunya sosai. Tun daga nan ya ji ya kamata ya bari, domin wannan ba hanyar ta dace da shi ba ce. Ya ce tun daga lokacin bai ƙara shan komai ba, yana jin daɗin rayuwarsa. Sakamakon.
Sakamakon daina shaye-shaye da dukkanin wata sharholiyar duniya da ya daina. Yana mai bawa wasu 'yan uwansa musulmai wadda suka tsinci rayuwarsu daga irin wannan hali, domin wannan ba rayuwa ce da za ta haifar da ɗa mai ido ba. Dama dai ɗan adam baya fidda rai daga rahamar Ubangiji. Kashin Muhammad Gundutse, Taskar Labarai.
To Kashat, sannu da ƙoƙari, dama kuma akan ce shirya ta Allah ce. Yanzu kuma sai rahoton yadda a wannan zamani wasu cikin mata kan yi amfani da magunguna ko dai masu sanya ƙiba ko kuma magungunan da akan sha domin samun kuzari. Daga ƙarshe kuma su samu cutuwa a jikunansu. Ga dai rahoton Maryam Hamisa Abdulkadir.
Ko da yake dai abinci na da nasaba ta kai tsaye da magani, sai dai kuma wasu cikin al'umma, musamman 'yan mata, na fakewa da magunguna da kowa ya saba amfani da su wajen bankan magungunan ƙiba tamkar shanu, yayin da wasu kuma ke shan magungunan da a ƙarshe za su ƙare cikin wata lalurar. Taska ta tattauna da wasu daga cikin 'yan mata domin ji ko sun taɓa shan irin waɗannan magunguna.
Eh to, gaskiya dai na taɓa sha. Bacci babu dare babu rana gaskiya. To ni abin da ya ja hankali na akan in sha, na ga dai kowa yana ɗan tada komaɗan nan, nace ni ma bari na gwada. To dai ƙarshe sai Talata ta koma Laraba. To jan hankalin da zan yi ga 'yan mata iri na, gaskiya ya kamata su mai da hankalin su guri ɗaya, dai ɗan karma karman nan du su daina, saboda dai halin tsaro, don bacci ko yaushe ina zaune ma ni bacci nake yi.
Eh to, ni gaskiya ban taɓa shan wannan maganin ba saboda ba ma ya burge ni baki ɗaya, duk da dai na ji masana ma suna cewa yana da haɗari ga lafiya. Ina ba su shawara da su daina saboda ba hanya ce mai kyau ba, kuma tana iya ɓata rayuwarka baki ɗaya.
A mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za a ji mu da masana a harkar lafiya domin jin makomar masu shan ƙwaya. Allah ka ƙare mu da lafiya, amin. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za ku ji mu da wani sabon shirin. Maryam Hamisu Abdulkadir Yakasai a Taskar Labarai.
To Maryam, idan kunne ya ji, akan ce gangar jiki ta tsira, ko kuma a ce jiki magayi. To bari kuma shirin na Taska kai tsaye leƙa rundunar 'yan sandan jihar Ogun, inda rahotanni ke bayyana yadda wata matashiya ta shiga hannu bayan da aka kama ta da katin cirar kuɗi na ATM fiye da 80. Ko me ya zafi? Ga rahoton Umma Adam Musa.
Matar mai shekaru 30 an kama ta ne bayan an same ta da katunan cirar kuɗi wato ATM har guda 88 mallakar bankuna daban-daban. An kama matar mai suna Success Olafemi a ranar Asabar ɗin da ta gabata a yankin Kara Makasiya kusa da sansanin RCCG da ke jihar ta Ogun. Bayanai sun ce kama matar ya biyo bayan wani rahoto da aka kai wa 'yan sanda cewa matar ta je yankin Iwolisa da ke hanyar Simawa, inda ake zargin ta yi ƙoƙarin jan hankalin wata yarinya mai shekara 7. Rahoto ya ce matar ta yi amfani da kuɗin takardar naira 200 da kuma kayan shayi irin su Milo wajen jan hankalin yarinyar. Bayan kama ta ne jami'an 'yan sanda suka binciki kayanta, inda suka gano katunan ATM guda 88 mallakar bankuna daban-daban. Daga cikin katunan akwai na Ofe guda 25, UBA guda 13, Keystone guda 7, GT guda 9, Zenith Bank guda 10, sai Pampe guda 2 da kuma Ecobank guda 4 da First Bank guda 11. Haka kuma an ce an sami naira 7,000 a cikin jakarta da kuma wasu kayan shayin. Rahoton ya ce jami'an bincike sun fara yi wa matar tambayoyi domin gano yadda ta samu waɗannan katunan, sannan kuma ko akwai wata alaƙa tsakanin lamarin da wasu laifukan daban. 'Yan sandan sun ce binciken na ci gaba yayin da ake ƙoƙarin gano ainihin masu katunan da kuma dalilin da yasa suke hannun matar. To dama dai inda ka je kai rawa aka baka kuɗi, to fa tabbas idan kai a wani gurin ɗan karen duka zaka ci. Umma Adamu Musa Sheka a Taskar Labarai.
To Umma, sannu da ƙoƙari, akan ce kuma kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
سيأتي زمان لا يزال وأمتي وما قال في عيسى سلو لحزبه فيا رب فاسلك بي وحزبي صراطه.
Masoya Shehu Sani Awwal na gayyatar al'umma zuwa taron murnar cikarsa shekara 100 da haihuwa, wanda zai gudana a ɗakin taro na Federal Polytechnic Auchi ranakun Asabar da Lahadi 5 da 6 ga watan Satumbar shekarar 2026. Za a fara taron ne daga ƙarfe 9 na safe zuwa 5 na yammacin kowace rana. Babban mai masaukin baki, gwamnan jihar Edo Sanata Monday Okpebholo, baki na musamman shugaban ƙaramar hukumar Etsako West Honorable Valentine Omoroye Okwile, Sai Sarkin Auci mai martaba Alhaji Aliru Momo Ekelebe na uku Otaru na Auci. Da mai martaba Alhaji Kadiri Imonike Omobai na huɗu Ogenene na masarautar Uzaruwe. Manyan baƙi Khalifa Shehu Sani Awwal, Baba Awwal Shehu Sani Awwal da Sarkin Sharifai na ƙasa Sidi Nura, sai giwar Sharifai na ƙasa Sheikh Sharif Arabi da Farfesa Zakariya'u Idris da Obo Usaini Chief Imam Wazirin Auci da kuma Malam Kabir Muhammad Chief Imam na masarautar Uzaruwe. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08036041931 ko 07031261006. Sanarwa daga kwamitin shirye-shirye.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
To madalla. To bari kuma mu leƙa rundunar 'yan sandan jihar Bauchin Yakubu, inda jami'an rundunar suka yi nasarar kame wani matashi mai suna Abubakar Abdullahi, lakabin ɗan iya, bisa zarginsa da laifin kisan kai. Cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun kakakin rundunar SP Nafiu Habib, ya bayyana cewa ofishin rundunar ya samu kiran gaggawa a ranar 22 ga watan Agustan da muke ciki, cewa saɓani ya kaure a tsakanin abokan biyu da suka haɗar da Abubakar Abdullahi lakabin ɗan iyan wanda ake zargi da katobarar da kuma Muhammad Musa mai shekara 25. Ƙarshe kuma ake zargin ɗan iyan ya hau dokin zuciya ya bubburmawa Muhammad Musan wuƙa, inda aka garzaya da shi asibitin koyarwa na Tafawa Ɓalewa a jihar ta Bauchi. Nan take kuma da zuwansu likitoci suka tabbatar da cewa tuni rai ya halinsa. Kawo yanzu dai tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ta Bauchin Yakubu CP Sani Omolori ya umarci a faɗaɗa bincike kan lamarin gabanin a gurfanar da shi gaban kuliya ko ya gane illar hawa dokin zuciya. Shin ko mai saurare ya san wata cuta da ke dabaibaye kwakwalwar yaro? Akan ce takan kama manya ma, amma dai ga rahoton wakiliyar Taska Maryam Musa Nefa.
Wannan matsalar na sa ƙwaƙwalwa ta yi wahalar ɗaukar karatu da kuma rubutu ko fahimtar wasu abubuwan da ake so su fahimta. Sau da yawa a cikin yaranmu mukan fahimci cewa wasu sun fi saura ƙarancin gane karatu, iya rubutu ko fahimtar abin da ake koya musu. Hakan na faruwa duk kuwa da cewa suna samun koyarwa iri ɗaya da ta sauran yara. Wasu iyayen kan shiga damuwa ko ɗimuwa kan yadda irin hakan ke faruwa da yaransu, har ya sa suna nuna ƙosawa kan irin waɗannan yara. Sai dai wani lokacin ba laifin yaran ko malaman nasu ba ne, wannan wani abu ne da yake alaƙa da halitta, inda yara kan kasance suna da lalurar da a Turanci ake kira da dyslexia. Sau da yawa iyaye da kuma wasu malamai ba su fahimtar irin waɗannan yara da kuma lalurar da suke fama da ita. Dr. Mimi ƙwararriyar likitar ƙwaƙwalwa ce a birnin Abuja, ta ce idan aka ce mutum na da irin wannan lalurar, hakan na nufin yana da matsala wajen danganta haruffan da yake gani da sautukan da ya kamata su bayar, lamarin da ke sa karatu ko rubutu su zama ƙalubale a gare shi. Dr. Mimi ta ƙara da cewa wanda bai da wannan lalurar, nan take ƙwaƙwalwarsa za ta haɗa haruffa da kuma sautukan da suke gani ya kuma gane ma'anarsu nan take. Sai dai shi yaron da ke fama da wannan lalurar, hakan na zama abu mai matuƙar wahala a gare shi kafin ya iya haɗa haruffan da kuma fahimtar su. Shin ko dyslexia na nufin rashin basira? Idan Allah ya kai mu wani makon, za ku ji mu ɗauke da wannan amsar da kuma yadda ake gane irin waɗannan yara da ke fama da irin wannan lalurar. Maryam Musa Nefa Tudun Maliki a Taskar Labarai.
To Maryam, sannu da ƙoƙari, akan ce kuma alƙawari kaya ne. Tatsuniya dai yana ɗaya daga cikin hanyoyin da akan adana al'adun Malam Bahaushe. Sai dai kuma wasu cikin al'umma musamman na wannan zamani ba san tasirin tatsuniyar ga rayuwar bil'adama ba, musamman wajen yaɗa al'adu kyawawa na Bahaushe cikin hikima. Hakan ta sa wakiliyar Taska Zainab Bashir Muhammad ta haɗa mana wannan rahoto.
Tatsuniya na daga cikin muhimman nau'o'in adabin baka da al'ummar Hausawa suka gada tun daga zamanin kakanni, kafin zuwan rubutaccen adabi daga kafafen yaɗa labarai na zamani. Hausawa sun dogara da magana, labari, waƙa, karin magana da tatsuniya wajen adana tarihin al'adu da koyar da tarbiyya. Tatsuniya ta kasance hanya mai sauƙi wadda manya ke amfani da ita wajen ilmantar da yara.
Tare da nishaɗantar da su. Tatsuniya ba labari kawai ba ce da ake bayarwa domin a kashe lokaci. A cikin tatsuniya akwai darussa da suka shafi gaskiya, amana, haƙuri, biyayya, tausayi, aiki tuƙuru da kuma illar ƙarya, zalunci, hassada da rashin biyayya. Saboda haka, tatsuniya ta kasance wata makaranta ta gargajiya da ake amfani da ita wajen gina ɗabi'a. Ba a da takamaiman ranar da za a ce a wannan rana ne aka fara tatsuniya a ƙasar Hausa, domin tatsuniya ta kasance wani ɓangare na adabin baka da aka dinga yaɗawa daga tsara zuwa tsara. Ana iya cewa ta samo asali ne daga buƙatar al'umma ta ba da labarai masu ɗauke da darussa cikin sauƙin fahimta. A zamanin da, iyaye da kakanni sukan tara yara musamman da daddare bayan an kammala ayyukan yau da kullum. A lokacin ne ake bayar da tatsuniya. Yara sukan zauna cikin nutsuwa suna sauraro, yayin da mai tatsuniya yake amfani da kalmomi masu ƙayatarwa, muryoyi daban-daban da kuma darussan jan hankali. Saboda tatsuniya adabin baka ce, yawancin tsofaffin tatsuniyoyi ba a rubuta su a lokacin da aka ƙirƙire su. Ana haɗa su ne sannan a riƙa ba da su ga 'ya'ya da jikoki. Wannan ne ya taimaka wajen wanzar da tatsuniyoyi a cikin al'ummar Hausawa har zuwa yau. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za a ji mu da masana tarihi dangane da tatsuniya a ƙasar Hausa. Zainab Bashir Muhammad a Taskar Labarai.
To an gaida Abu, da fatan kuma al'umma za a faɗaka. A nan kuma wakiliyar Taska Fatima Adam Usman ce ta haɗa mana rahoton da ta saba kawo mana a kowane mako na tarihin gadojin ƙasar nan. Ga kuma Fatiman da ci gaban rahoton.
A cikin tarihin ci gaban birnin Maiduguri, babban birnin jihar Borno, an samu wani muhimmin sauyin amfanin sufuri da zirga-zirgar ababen hawa, musamman bayan gina fitacciyar gadar nan ta sama, wato Custom Roundabout, kusa da kasuwar Gamboru. Kafin gina gadar, Custom Roundabout na daga cikin wurare da ake yawan samun cunkoson ababen hawa saboda mahaɗar hanyoyi da dama. Wannan wuri kuma yana da matuƙar muhimmanci ga harkokin kasuwancin wajen, domin yana kan hanyar da ta haɗa Maiduguri da garuruwan Dikwa da Ngala, tare da hanyar kasuwanci zuwa Kamaru da Chadi. An fara gina gadar ne a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2020, inda aka kammala ta a shekarar 2021, inda gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagorancin gwamna Babagana Zulum ya dasa harsashin gina gadar, inda aka ba wa ECC aikin gina ta, wato 18 Engineering Company. Haka kuma an bayyana kuɗin aikin kusan naira biliyan 4.28 zuwa biliyan 4.3. An tsara gadar a tsawon kusan kilomita 2.4 domin rage cunkoson ababen hawa da kuma inganta zirga-zirga a cikin birnin. A taƙaice dai, gadar Custom Roundabout ta Maiduguri ba kawai gadar wucewa ba ce, gada ce ta sauƙaƙa zirga-zirgar kasuwanci, ci gaban birnin da ƙoƙarin dawo da martabar Maiduguri a matsayin babban hanyar kasuwanci a Arewa maso gabashin Najeriya. Mai sauraro, a shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da wani sabon tarihin gadar. Fatima Adam Usman a Taskar Labarai.
To Fati, sannu da ƙoƙari, da fatan kuma al'umma sun faɗaka. Cikin rahoton mu na abincinka lafiyarka na wannan makon, wakiliyar Taska Rabi'ata Abdullahi Magashi ta shirya tsaf inda za ta kawo mana alfanun kwakwa ga lafiyar jikin bil'adama.
Kwakwa na daga cikin 'ya'yan itatuwa masu ɗauke da sinadarai masu amfani ga jiki. Abin da ke jikin kwakwa yana ƙunshe da sinadarin fiber da potassium waɗanda suke taimakawa wajen narkewar abinci da sauran muhimman ayyukan jiki, musamman kula da lafiyar hanji. Binciken masana ya nuna cewa dai kwakwa tana da yawan mai wanda yake ƙunshe da kitse da sa kuzari, don haka suka bayar da shawarar a riƙa ci gwargwado. Bayanin masanan yana ƙunshe a binciken Kwalejin Kiwon Lafiya ta Jami'ar Harvard da binciken asibitin Cleveland. Masani a fannin abinci, Umar Mai Ƙarfi, ya yi mana ƙarin haske akan amfanin kwakwa ga lafiyar jikin bil'adama.
Kasancewar ita kwakwa tana ɗauke da mai, tana samawa mutum da kuzari a jiki. Sakamakon shi mai ana iya ƙona shi a samar da kuzari da yawa a jiki. Tana Da antimicrobial property, wato man kwakwa yana taimakawa wajen kashe ƙwayoyin cututtuka na microorganisms, yana taimakawa sosai. Shi yasa mayuka da ake shafawa na fuska da yawa za ki ga suna amfani da man kwakwa wajen yin sa. Amma wanda yake son ya mori ita wannan kwakwa, to ya kasance ya cinye har da jikin nata, saboda a nan ne zaka samu sinadarin minerals, zaka samu sinadarin wato carbohydrate wanda zai fi gina maka jiki, kuma sannan da a ciki zaka samu sinadarin fiber wanda yake taimakawa wajen inganta lafiyar ciki.
Masu iya magana na cewa abincinka lafiyarka. Rabia Abdullahi Magashi a Taskar Labarai.
Kafin mu karkare shirin cikin fanninmu na neman taimako, takardar wata ɗaliba ce da ke neman tallafin bayan Allah da kuɗi 180,000 domin dai biyan rijistar karatunta, wanda ta ce tana ajin ƙarshe, amma rashin wannan biyan kuɗi ka iya haifar mata damuwa a karatunta. Take neman tallafin ku bayan Allah. Sai kuma wani bawan Allah mai lalurar gani da ya shigo ɗakin Taska da neman taimakon ku bayan Allah da jarin da zai ɗora domin dai ya ci gaba da jalauta rayuwa. Kasancewar ya ce gabanin makancewarsa yana sana'ar sayar da itace ko kuma sana'ar nan ta sayar da kifi, wanda ya ce a yanzu haka tsugunne yake da iyalansa, yake neman bayan Allah ya kawo masa ɗauki. Masu tallafawa, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, sai wakilanmu da aka ji muryoyinsu, Zarawa Aliyu Jigir ya ce da tallafawar Rabi'atu Abubakar Muhammad suka tattara mana shirin. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurari lafiya.